An fara ba da tallafin noma ga waɗanda suka yi nasarar samu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kuma kada ku manta ku yi like akan wannan bidiyo. Tun ranar Juma'ar da ta gabata aka fara raba tallafin noma ƙarƙashin shirin FAMAD. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka wuce, ko in ce watannin da suka wuce, akwai wani tallafi da ake yin sa waɗanda masu shirin N-Power, wato waɗanda suka yi aikin N-Power a baya, su ne aka ba su damar su cike waɗannan tallafi na FAMAD wanda aka yi wa suna da FAMAD, wanda masu shirin N-Power su ne suke cikewa a gari-gari da kuma unguwa-unguwa, ba wai online ake yin sa ba. To a yanzu dai haka tun a ranar Juma'a aka fara raba kuɗaɗen ga waɗanda suka yi nasarar samu fita na farko, wato batch A kenan. Tuni dai aka yi nisa da rabon, tunda tun a ranar Juma'a aka fara turo wasu, sai dai kuma kuɗin bai taka kara ya karya ba, yayin da ake turo wasu 3,000, wasu kuma ana turo musu 9,000, yayin da wasu kuma ake turo musu 5,000, sai kuma wasu ana turo musu 24,000 zuwa 30,000. Hakan dai ya sa mutane da dama suna ta cece-kuce akan hakan. To kamar dai yadda aka faɗa dama tun kafin lokacin, an sanar kan cewa kuɗaɗen da aka fitar wanda aka ƙiyasta za a raba. To idan aka yi jimillarsa ga waɗanda suka cike, bai fi a samu hakan ba. To har dai kuma an samu ƙari sakamakon wasu idan an turo musu 3,000, daga baya sai a sake turo musu 3,000. Haka dai aka yi ta turowa. To a yanzu dai haka ana ci gaba da turowa, saboda haka muddin ka san ka cike wannan tallafi, to ka zauna cikin shiri, a kowane lokaci za ka iya samun saƙon an turo maka kuɗi. Saboda kar ka ga kamar ka ga saƙon baka san daga ina ba ne, to daga wannan abu ne idan har ka san ka cike shi, wato shirin FAMAD wanda ake zuwa masu aikin N-Power, waɗanda suka yi aikin N-Power wanda aka raba musu wannan wayoyin, su ne aka ba su damar cike wannan tallafi, wanda ake zuwa jeji ko wajen sana'arka, misali kamar wajen kiwo ko jeji, a je gona sai a yi maka hotuna da sauran cike-cike, sannan kuma a auna faɗin gonar taka. To shi ne dai aka fara turowa. A yanzu haka dai waɗanda ake turo musu 'yan batch A ne, sannan nan gaba ana tunanin za a fidda batch B. Wanda ba su samu a yanzu ba, to sai su kwantar da hankalinsu, za su samu. Sannan kuma waɗanda suka samu kamar 3,000, 5,000, to shi ne dai rabon da za su samu. Amma idan da ƙari nan gaba dai za su iya gani. Sai kuma akwai waɗanda suka samu 24,000, wasu kuma 30,000, baya da ya wuce haka. To wannan dai shi ne abubuwan da suka fara turo wa mutane a wannan shiri. Don haka idan ka san ka cike wannan tallafi, to sai ka zauna cikin shiri, insha Allahu za ka ji saƙo. Da fatan an fahimta.